Isra'ila ta fusata bayan da Hamas ta yi kuskure wajen miƙa gawar ɗaya daga cikin Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su. Rasha ta ƙwace iko da wasu yankuna a gabashin Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 42,000 ne suka tserewa rikicin Congo zuwa Burundi a cikin makonni 2. Isra'ila ta nuna kaduwarta da mafusatarta bayan da ta gano cewa gawar da ƙungiyar Hamas ta miƙa mata ba ta Shiri Bibas ba ce, wadda take daga cikin waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su a Gaza. Hamas ta ce daga cikin gawawwakin da ta miƙa wa Isra'ila a jiya Alhamis hadda ta Bibas da kuma yaranta maza guda biyu, wanda aka saki mahaifinsu a farkon wannan watan. Shi dai wato sai dai Isra'ilar ta ce gawar ta wata 'yar Gaza ce, inda ake ganin Hamas ɗin ta yi kuskure wajen ɗaukowa cikin ɓaraguzan gine-gine. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Hamas da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza sakamakon Gazar wato ta ko kuma Hamas ta gabatar musu da gawar wata mata. Tunani dama ƙungiyar ta Hamas ta yi ikirarin cewa Bibas da yaranta sun mutu ne a wani hari da Isra'ilar ta kai Gaza bayan barkewar rikici a watan Oktoban shekarar 2023. Sai dai kuma a yanzu Isra'ila ta yi watsi da hakan, inda ta ce an kashe yaran ne a lokacin da aka yi garkuwa da su. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce ƙasashen Turai za su tabbatar da cewa Ukraine ta kasance mai iya kare kanta ko bayan an amince da wato yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Da yake zantawa da kafar ZDF ta nan Jamus, shugaba Scholz ya ce akwai sauran tafiya kan tsagaita buɗe wutar a Ukraine. Sai dai kuma a cewarsa Turai da kuma Jamus za su tsaya wa wato Ukraine a koda yaushe. A farkon wannan makon ne Amurka da Rasha suka yi wata tattaunawa game da kawo ƙarshen wato yaƙin na Ukraine. Sai dai kuma wakilan Ukraine da kuma EU ba su halarci zaman ba. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yadda ta yiwu a bar Ukraine ɗin da yin zaɓi mai tsauri da bata shirya yi ba, kuma Amurkan ta tsame hannunta ta kuma bar ƙasashen Turai da shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Ukraine ɗin. A wannan Juma'ar ce Rasha ta sanar da cewa ta ƙara ƙwace iko da wasu yankuna biyu da ke yankin Donetsk, wanda wato suke dab ko kuma suke ƙara kutsa kai zuwa dab da tsakiyar yankin Dnipropetrovsk. Fadar Kremlin ta Rasha ta ce babban abin da take buri cimma shine ƙwace iko da dukkanin yankunan Donetsk da Lugansk da Kherson da kuma Zaporizhia, wanda ta yi ikirarin mamayewa ba tare da samun cikakken iko ba. Kawo yanzu dai a hukumance Rasha bata ce ta ƙwace yankin na wato Dnipropetrovsk ba. Gwamnatin Moscow na ci gaba da fafutukar ƙwace iko da ƙarin yankunan Ukraine yayin da take tattaunawa da Amurka kan yadda za a kawo ƙarshen wato yaƙin na Ukraine. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa akalla mutane 42,000 ne da suka tserewa rikicin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka wato tsallaka zuwa ƙasar Burundi a cikin makonni 2 da suka gabata. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun samu gagarumar nasara a gabashin Kwangon, inda suka ƙwace iko da biranen Goma da Bukavu, lamarin da ya haifar da fargabar barkewar wani rikici a yankin. Tun dama dai hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa rikicin zai tilasta wa dubban mutane tserewa zuwa Burundi, inda a yanzu take shirin taimakawa mutane sama da 58,000. A cewar wakiliyar hukumar a Burundi, Brigeta Mukanga Eno, kusan mutane 42,000 ne suke neman mafaka a ƙasar a cikin makonni 2. Ta ƙara da cewa mutum 36,000 sun tsallake kogin Rusizi, yayin da wasu 6,000 suka shiga ta wasu hanyoyin da ke kusa da babban birni mafi girma a ƙasar wato Bujumbura. Mukango Eno ta ce gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyoyin agaji na yin dukkanin mai yiwuwa wajen wato taimakawa, sai dai kuma hukumar na neman kimanin dala miliyan 40 domin ƙarfafa shirinta na jin kai da ma samar da kayan agaji ga 'yan gudun hijira sama da 275,000 da ke yankuna daban-daban a ƙasar. Hukumomi a Uganda sun ce sun yi watsi da yunkurin gurfanar da madugun 'yan adawa na ƙasar Kizza Besigye Da laifin cin amanar ƙasa a gaban wata kotun soji, inda a yanzu suka miƙa shari'ar ga wata kotun farar hula, abin da ya sanya ya kawo ƙarshen yajin cin abincin da yake yi tun daga ranar 10 ga watan wannan Fabrairun da muke ciki. Matakin hakan na zuwa ne bayan da babban mai shari'a na ƙasar ya ce gwamnatin ƙasar ta mayar da dukkanin wata shari'a ta farar hula, ciki har da ta jagoran adawa da suke kotunan sojoji, zuwa kotun fararen hula. Tun dai a watan Nuwamban bara ce aka kama shugaban 'yan adawan a Kenya, inda yake fuskantar hukunci bisa zargin cin amanar ƙasa. Kana ake kuma zargin shi da ƙulla maƙarƙashiya ga gwamnatin shugaba Yoweri Museveni, shari'ar da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar suke tar da ita. Jagoran adawa mai shekaru 68 a duniya ya kasance babban mai sukan lamirin gwamnatin shugaba Museveni, wanda ya shafa kusan shekaru 40 a kan karagar mulki. Shugaban ya kuma lallasa jagoran adawan a zaɓuka huɗu a ƙasar. To labaran kenan zagaye na farko.
Tare da Fauziya Dauda.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a ji yadda batun tattalin arziki da kuma batun bakin haure yake ɗaukar ɗumi a yaƙin neman zaɓen ƙasar Jamus, wanda ya zama aski ya riga ya zo gaban goshi. Akwai kuma shirin matasa da ji ka ƙaru, sai ra'ayoyinku da za mu karanto kai tsaye nan gaba a cikin shirin wasiƙu masu sauraro da kuma wato ra'ayoyinku na Facebook. To amma kai tsaye yanzu za mu fara shirin ne da batun siyasar Najeriya, inda har yanzu kalaman tsohon shugaban ƙasar a mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya na nuna nadama kan soke zaɓen 12 ga watan Yuni shekarar 1993 ke ci gaba da yamutsa hazo a fagen siyasar ƙasar. Tasirin kalaman tsohon shugaban yayin ƙaddamar da littafinsa akan rayuwar da ya yi a aiki ga makomar siyasar ƙasar na cikin manyan tambayoyi da suka taso a yanzu bayan shafe sama da shekaru 30. Daga Abuja ga ƙarin bayani a rahoton da wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana.
Bayan ƙwaya shekaru 32 ne dai tsohon shugaban mulkin sojan na Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kansa ya warware takunkumin da ya sanya wa bakinsa akan wannan zaɓe na 12 ga watan Yuni, inda bayan ya amsa cewa lallai marigayi Chief Moshood Abiola shi ne ya lashe zaɓen, ya kuma ɗauki nauyin dukkanin abubuwan da suka faru. Ta da fami ne akan mummunan raunin da zaɓen ya yi a Najeriya. Dr. Yunusa Tanko ɗan siyasa ne da ke cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya a wancan lokaci da aka soke zaɓen na June 12 a shekarar 1993.
A matsayina na ɗan gwagwarmayan June 12 da muka dinga yi tsakaninmu da Allah ba don son kai ba, yana yalla yana neman gafara ne ga Allahnsa da ya halicce shi, ko kuma ya neman gafara ne ga mutanen ɗumbin yawan 'yan Najeriya da ransu suka salwanta. Wataƙila wannan amsan laifin zai ƙara wa ƙasar ƙarfi ko kuma zai rage mata ƙarfi kuma ya ƙara rabuwan kawuna. To wannan shine abin da ya kamata mu la'akari da shi.
Ko da yake kalaman da Janar Babangidan ya yi ba sabon abu ba ne daga tunanin mafi yawan al'umman Najeriya da suka yi imanin cewa Chief Abiola ne ya lashe zaɓen, abu ne sai fuskantar ta da kayar baya musamman daga ɓangaren 'yan kabilar Yarbawa. Shin me zai iya sauyawa ne a fagen siyasar Najeriya a yanzu fitar da waɗannan kalamai? Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Ba wani abun da zai canza a dai siyasar Najeriya. Tasirin wannan maganan ba ta da yawa. Abin nan ya faru fiye da shekara 30 da suka wuce. Abiola kan shi ba shi da rai.
Janar Babangida da mafi yawan al'ummar Najeriya ke wa kallo da ma fassara mazari ba a san gaban ka ba, duk da cewa soja ne. Ga Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti na ganin akwai fadarsa da ya kamata a ce an koya bisa ga abubuwan da suka faru da suka sanya Janar Babangidan furta abin da ya aikata da kansa.
A darasi na farko shine ainihin a fito da tarihin a yadda yake, mutane su san me ya faru a wannan lokaci. A duk lokacin da aka kawo irin waɗannan bayanai, yakan fito da ainihin kurakurai da ainihin shugabanni suka yi a da, da kuma wanda yake shugabanni yanzu ya kamata su ɗauki darasi na cewa duk abin da za ka yi a mulkinka, ka tabbata wata rana za ka bar wurin nan, sannan waɗannan bayanan ɗin komin ɓoye su da aka yi za su fito. Abin da kawai ban ji daɗi ba a ciki shine zarge-zarge da ya na cewa ba shi da hannu a cikin wannan abun, kuma waɗanda ya ɗora laifin akan wasu mutane waɗanda yake a yanzu ba su da dama su kare kansu.
Saboda su riga sun tafi ainihin wato su riga mu sun tafi gidan gaskiya.
Soke zaɓen da ya sanya Najeriya shiga lallashi ga 'yan kabilar Yarbawa, inda a shekarar 1999 aka lallabo tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo a ƙoƙari na yi wa lamurra saiti. Wannan ya sanya Malam Hassan Sardauna, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, bayyana abin da ya fi ɗaukan hankalinsa ɗaukacin abubuwan da baban gidan ya furta a yanzu.
Na gamsu abin da shi wanda ya gaji marigaya Janar Abacha, wato Janar Abdulsalami Abubakar, ya miƙa wa ƙabilar Yarabawa kujeran shugabanci ta hannun Olusegun Obasanjo ne domin a ganin cewar an biya su diya na rashin samun wato shi marigayi Chief MKO Abiola kenan na a rantsar da shi ko a sanar da shi shine shugaban ƙasa.
Zaben na 12 ga watan Yuni na shekara 1993 zai ci gaba da zama wanda ba za a manta da shi ba a tarihin Najeriya, musamman a yanzu da ƙasar ta ƙara dagewa akan mulkin dimokuraɗiyya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To nan gaba za mu zo nan Jamus domin jin yadda ake shirin fafatawa a manyan zaɓukan ƙasar da za a gudanar a ƙarshen mako. To amma kamin nan bari mu sake koma jamhuriyar wato Nijar. Yau ce ranar harshen uwa ta duniya. Shekaru akalla 25 kenan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware irin wannan rana domin bawa harsuna akalla 10,000 kariya daga ɓacewa. A bana ranar ta zo ne a daidai lokacin da ake tsaka da muhawara a jamhuriyar Nijar bayan da kwamitin sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar ta buƙaci tsayar da harshe guda a matsayin ta ƙasa bayan raba gari da ƙasar Faransa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin Muhammad Bazoum. Daga Yamai ga rahoton wakilinmu Gazali Abdou Tasawa.
Akwai dai harsunan gida akalla 12 da ake magana da su a hukumance a jamhuriyar Nijar da suka hada da Hausa da Zabarmanci da Fulatanci da Buzanci da Barbarci da dai sauransu. Sai dai saɓanin wasu ƙasashe inda ƙabilu da ke magana cikin waɗannan yaruka ke rayuwa irin ta wutsiyar kaza. A jamhuriyar Nijar waɗannan al'ummomi na kusan haɗe ne wuri ɗaya ta hanyar auratayya, kuma akasarinsu tabbashin juna ne. Wannan ce ta sanya a lokacin da a yanzu muhawara ta taso a zaɓen harshen uwa da ya kamata a zaɓa a matsayin harshen ƙasa, kowanne ke cewa shi ya dace. To sai dai Alhaji Isufu Mamman, wani bagobirin Bahaushe, ya ce babu tababa, harshen Hausa ne ya dace a zaɓa.
In ka ɗauka kamar da waɗanda ma ba Hausawa ba, ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Buzaye ne ko Bare-bari ne, duk suna magana harshen Hausa. Harshe ne wanda ake mu'amala da shi ta fannin kasuwanci, kuma har ma a cikin wannan yanki na yammacin Afirka akwai ƙasashe dama da za ka ji ana harshen Hausa. To amma tunda ana magana ƙasa ne, to ko ta tantama babu, harshen Hausa shi ya fi dace a nan ƙasar Nijar ya zama shine harshe da za a yi amfani da shi baya ga harshen Faransanci, saboda yawan masu magana harshen.
Sai dai a daidai lokacin da wannan bagobiri ke wannan magana, Alhaji Baba Almakiya da ke zama tabbashinsa daga kabilar Zabarmawa ya ce harshensa ne ya kamata a zaɓa a matsayin harshen ƙasa.
Ku dai a wajen mu shawarar za mu ba da, duk harshen da aka ɗauka duka ɗaya ne. Ni da kake gani na basan waye ne uwa uba. Amma kaga Hausa kamar jakin Kano ko? Dan shi ne Nijar in an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan wanga rana ta harshen uwa, Zabarmanci zai galaba, domin mun tabbata za mu samu goyon bayan Gobirawa da kuma buzaye da ke tabbasin mu. Su bugajen da ke tabbashin nan sun ce su nasu har rubutu ke akwai, haka ne, amma mu sarakansu ne, kenan dole ya kamata su bi mu.
To amma a cikin wannan yanayi ne ma tsiman ba'auzanan asali Malam Alkasan Abdurrahman ya tashi, inda shi ma kalubalanci tabbashin nasa ba zabar
Mana ga harshen da ya dacewa yau Nijar babu kama harshen Buzanci, saboda yana da rubutu, yana da tufina. Duk da ke aika ji shawarwari da dama ko Hausawa da Zabarma, duk da ke Zabarmawa tabbasina harshen su ba wani yawa gare shi ba in kuma baya da rubutu. To amma in ba dan haka ba, maciya kihi su yi wata magana ai ba za su yi ba. Amma ya ce kaka za a yi magana gyaran dambu, an san fi sabilillahi wurin su ne da cin fara.
Amma ana cikin wannan takun saƙa tsakanin Bagobiri da Bazabarme da Mabuzu, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya fice wajen sarrafa harshen Hausa da Zabarmanci, kusan ba zato ba tsammani ya bige wa 'yan ƙasa da yaren Fulatanci a jawabinsa na rufe babban taron muhawara na ƙasa.
Haala leydi noon, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gotol.
Ɓiɓɓe Niger goto hanki hande e
Sai dai daga nasu ɓangare bare-bari da ke zama tabbashi ga Fulanin sun kalubalanci shugaban ƙasa suna masu cewa in duka mo sai dai Fulanji so munayi, amma dai Kanuri indaram. Wato sai dai ya yi harshen Fulatancin, amma barbarci kan ba wasa ba ne. Ni dai ɗan kallo ne a cikin wannan rigima, amma idan oga kwata-kwata yana da ja, to ga wuri ga mai doki. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan batu na tabbatar da yare guda matsayin yare da Nijar za ta ɗauka matsayin yaren ƙasa na ɗaya daga cikin wasu muhimman batutuwa da za a tafka muhawara a shirinmu na ra'ayin malamai da zai zo a gobe da yamma. Da haka sai ku kasance tare da mu. Idan muka dawo nan Turai, a ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu ne Jamusawa za su fito rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen 'yan majalisar ƙasa, wanda a cikinsa za a zaɓi sabon shugaban gwamnati bayan rugujewar ƙawancen jam'iyyun da ke mulki a ƙasar. Batu na tattalin arziki da kuma na baƙin haure da 'yan gudun hijira su ne ke mamaye yaƙin neman zaɓen game da alkawarin sauyin akala a tsarin tafiyar da harkokin gwamnati. Binta Aliyu Zurmi ta duba mana halin da ake ciki a yayin da ake gab da wannan zaɓe.
Akalla mutane miliyan 59 ne za su kaɗa ƙuri'arsu a ranar Lahadin da ke tafe. A ɗan ƙaramin lokaci na yaƙin neman zaɓe, 'yan takara sun gwada ƙwanji wajen neman amincewar al'ummarsu. Kama daga masu yi musu alkawarin kawo sauyi da masu yi musu alkawarin korar baƙi daga ƙasar. A ƙuri'ar jin ra'ayin 'yan ƙasa da aka gudanar, jam'iyyar ƙawance ta masu ra'ayin 'yan mazan jiya ta CDU da CSU mai ɗan takara Friedrich Merz ce ke a kan gaba, yayin da jam'iyyar AfD ta masu tsananin kyamar baƙi ke biye mata. Sai kuma jam'iyyar SPD ta shugaban gwamnati Olaf Scholz wacce ke a matsayi na uku. Duk da barazanar da yake fuskanta, shugaban na Jamus ya sha alwashin ba zai ba da kai bori ya hau ba ba tare da an fafata da shi ba. Olaf Scholz shine shugaban gwamnati mafi takaitaccen wa'adin shugabancin ƙasar da ke da ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai a sama da shekaru 50 idan har bai sake komawa akan kujerarsa ba kamar yadda babban abokin hamayyarsa ya lashe takobin yi.
Sie haben 3 Jahre lang versucht.
Ɗan takarar hamayya na jam'iyyar CDU da CSU kenan Friedrich Merz yake cewa ka kwashe shekaru 3 kana ƙoƙarin karkata siyasar ƙasar nan zuwa ta 'yan gabadai-gabadai, kuma ba za mu amince da haka ba. A duk yadda sakamakon zaɓen nan zai kaya, tattalin arzikin ƙasarmu yanzu haka ya yi ƙasa sosai. A shekaru 3 a jere muna fama da koma bayan tattalin arziki da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan yaƙin duniya.
Kriegsgeschichte in Deutschland nicht ein einziges Mal gegeben.
Jam'iyyar Social Democratic Party SPD ta shugaban gwamnati Olaf Scholz da yanzu haka ke fuskantar barazanar siyasa kafin wannan zaɓen da ke tafe ta yi tur da matakin neman kulla alaka da babbar jam'iyyar CDU da CSU ta Friedrich Merz da jam'iyyar AfD mai tsananin kishin ƙasa da kuma kyamar baƙi. Kazalika a faɗin ƙasar Jamusa sun gudanar da gagarumar zanga-zanga a yankuna da dama na ƙasar domin nuna fushinsu da wannan mataki. Matakin da ko shakka babu ya fusata shugaban gwamnati Olaf Scholz.
Es ist nicht gleichgültig, ob man mit den extremen Rechten zusammenarbeitet.
Ya ce ba wani abu ba ne idan kun yi aiki tare da masu tsatsauran ra'ayi, amma dai ba a Jamus ba. Tun bayan kafuwar tarayyar Jamus shekaru 75 da suka gabata, akwai kyakkyawar yarjejeniya a tsakanin 'yan dimokuraɗiyya. To sai dai ko a majalisa ba mu da wata manufa ta bai ɗaya tare da masu tsatsauran ra'ayi.
Republik im Affekt aufgekündigt.
To duk da tagomacin da jam'iyyar AfD mai tsananin kishin ƙasa ke ci gaba da samu musamman ma a tsakanin matasan Jamus, za a iya cewa tana fuskantar wariya a tsakanin sauran jam'iyyu. To sai dai 'yar takarar kujerar shugabancin gwamnati Alice Weidel ta yi tir da hakan, wanda ta ce idan aka ci gaba da tafiya a haka ba komai zai haifar ba face ci gaba da manufofin da ake tafiya da su a yanzu haka. Amma kuma ta ce hakan ba zai hana jam'iyyar AfD komai ba.
Dass das von Ihrer Angela Merkel.
Ta ce wannan ba komai zai haifar muku ba face ci gaba da ruguza mana ƙasa da ya kai ƙololuwa tun daga lokacin tsohuwar shugabar gwamnati Angela Merkel ɗinku, kuma yanzu jam'iyyu masu kalolin kore da ja da na ƙawancen CDU da CSU na neman su ci gaba da shi.
Land fortgesetzt wird.
Yanzu haka dai bayan badakalar da ta dabaibaye wannan zaɓen da jam'iyyar AfD, dangantaka a tsakanin jam'iyyun SPD da ta Greens da kuma ta ƙawancen CDU da CSU ba ta da wani ƙarfi. A ƙarshe koma ya sakamakon zaɓen ya kaya, samar da gwamnatin haɗaka zai fi karkata ne ga irin manufofin da jam'iyyun za su gabatar.
To a gaida Binta Aliyu da wannan rahoto akan zaɓen Jamus.